Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Assalamu alaikum. Malam, idan sha'awa ta taso mini nakan yi wasa da gabana, to ina da zunubi ne ko kuwa babu? Tambayar kuma ta dace da ta wani da shi kuma ya ce akwai wata hanya da mutum zai biya kare kansa daga biya wa kansa buƙata?
To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya buɗe mana ƙofofi guda biyu kaɗai da ya amince mu fitar da ko mu biya sha'awanmu. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Wannan ita ce hanya guda biyu da Allah ya buɗe wa muminai. Yace wallazina hum, su ne waɗanda li furujihim, ga farjojinsu, hafizuna, suna kiyayewa, illa ala azwajihim, face ga matekunsu kaɗai, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damansu ta mallaka na kuyangi da sadaka. To sai Allah ya ce a nan ba ababan zargi ba ne. Faman ibtagha wara azalika, wanda ya nemi wata hanya wara azalika ba waccan da Allah ya halatta ba, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Kenan Allah ta'ala ya yarda da hanya biyu ne kaɗai. Hanya ta farko shine aure, hanya ta biyu shine kuyanga da sadaka, wanda yanzu ma kusan babu wannan hanyar ta biyu. To amma dan mutum ya balaga yana da sha'awa kawai ya aure, idan wata larura za ta dakatar da shi ba zai samu damar yin aure ba, to sai ya dinga yin azumi ko ya yawaita yin azumi. Saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mu ya ce ya ku dandazon matasa, wanda ya samu iko daga cikin ku ya aure, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Sai annabi ya kawo hikimar yin auren guda biyu, ya ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Shi aure zai taimaka maka wajen rintsa ido, ba za ka dinga kallon matan mutane ba tun daga matarka. Kuma wa ahsanu lil farji zai kiyaye ka ga barin zina, don ba za ka tafi kuma kana neman mata ba alhalin kuma ga matarka. To waɗannan fa'idodi guda biyu, ɗaya alfasha ce, ɗaya kuma wasila ce zuwa ga alfasha. Saboda haka aure zai kare ka daga waɗannan abubuwan guda biyu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce faman lam yastati, wanda ko bai samu iko ko dama ba, fa alaihi bisawm, wannan ya lazamci azumi, wato yawaita azumin nafilfili. Domin azumi yana tattoshe kofofin sha'awa kuma yana ƙara wa mutum tsoron Allah, domin mutumin da ya bar abinci ya bar abin sha saboda ganin girman Allah kuma ba tare da kowa ya sani ba, kaga wannan zai iya barin biyan sha'awarsa ko da a ɓoye ne, saboda ya san ittaqillaha haythu ma kunta, ka kiyaye Allah duk inda kake, ko kai kaɗai ne Allah yana ganin ka. In ma kowa bai ganka ba ko kowa bai kama ka ba, ko ka yi dabarar da ba za a ganka ba ko a kama ka ba, to ai Allah ta'ala shi ba abin da zai hana ya ganka ko ba abin da zai hana ya san abin da ka aikata tun daga zuciyarka. To wannan hanya kuma ta mutum ya dinga biyan sha'awarsa ta wata hanya ba ta aure ɗin nan da Allah ya halatta ba, kamar misali wannan istimna'i da ake yi, wannan mafi yawan malamai sun tafi akan haramcinsa. Wanda ma suka ce a iya yi, suka ce idan mutum ya ga zai halaka, kamar mutum baya da zaɓi ko dai zina ko istimna'i. To kaga dukkansu ba su da kyau, amma da za a ce wanne ya fi muni, za a ce zina ta fi muni. To tunda zina ta fi muni, kamar sharri ne guda biyu ya haɗa wa mutum, kuma ba yadda zai yi ya bar sharrin duka biyun, dole sai ya faɗa ɗaya. To suka ce to da ya faɗa zinar, ƙara ya faɗa istimna'i. Wato ba wai shi istimna'in halal ba ne, amma shi ya fi sauƙi daga zinar. To amma kuma aure kawai shi ya kamata mutum ya yi, shine magani, domin shi ma istimna'in ga waɗanda ma suka ce za a iya yin sa a halin darura ɗin, to sun kawo illoli guda uku. Suka ce illa ta farko shine yana sa wasu wasi. Illa ta biyu shine idan mutum ya saba da shi, to ko ya yi aure zai iya ci gaba da wannan, domin ba a son mutum ya saba da wata al'ada mummuna. Idan mutum ya saba da al'ada mummuna, kamar mace a ce ta saba da yin maɗigo, ko namiji ko mace ya saba da yin zina, ko kuma ya saba da luwaɗi, To ba dole ne in yi aure kuma ya daina wannan ba, tunda ya riga ya lalace.
Ba zai gamsu ba sai
Yawa, ko ya yi auren haka mutum ya saba da istimna'i, ko ya yi auren, saboda haka sai ka ga bai kuma daina wannan abin ba. Sai ka ga an kama shi da matarsa da komai, amma an kama shi yana yin kuma aikata laifi. Saboda da laifin ya fara kafin auren, har ya zame ma jiki, har ya zame ma al'ada, har ya saba. Don haka ko ya yi auren, auren ba zai iya kare shi daga wancan ba, domin ba auren ne ya fara yi a rayuwarsa ba. Da haka kaga iyayenmu kenan da hikima da suke mana aure da wuri kafin ka lalace, ka saba da zina, ko ka saba da istimna'i, ko ka saba da maɗigo, ko mace ta saba da maɗigo, ko namiji ya saba, kafin ka lalace sun riga sun taro mutum, sai ga mutum a duniya matarsa ya fara sani. To amma in aka riga sai da ya fara shiga wasu ɗabi'o'i da wasu halaye, ya fara biyan sha'awarsa da wancan, har ya abokai a kai, har ya saba, to kuma aka zo aka yi masa aure, to ba dole ne auren ya zama ya kare shi ba. Shi za ka ga mata suna kawo ƙaran mazansu cewa ga shi da mata da komai, wani ma matan biyu, wani ma uku, amma duk da haka sai kaga kuma ana kama shi da laifin zina ko luwaɗi. Haka nan mace za a ce ta yi aure, kaga ya kamata ce an yi aure shikenan, amma kuma sai a ce kuma ana biyo ta har gida ana yin maɗigo. To sai kaga to in da ta yi a waje misali ba ta da aure, to yanzu kuma da ta yi aure me amfani kuma ta ci gaba da wannan laifin da da take a baya, wanda kuma yanzu ta samu mafita? To kaga waɗannan duka sai an yi la'akari. Saboda haka ka dinga yawaita azumi, kamar yadda a ƙarshen wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man lam yastadi fa alaihi bis-sawmi. Kaga bai ce fa alaihi bil istimna'i ba, sai ce wanda bai samu iko ba yayi azumi. Azumi, yawaita azumi da yawaita karatun Qur'ani zai sa sha'awar ka ta ƙasa. Saboda haka ba ma ka sha'awar macen ma bata ma daga maka hankali, balle haka zo kana sha'awan ya za kai ba.
Masha Allah.